Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na 'yan mazan jiya. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da muke tattaunawa da dattawanmu na arewacin Najeriya domin mu ji irin faɗi tashi da gwagwarmaya da suka yi a rayuwa kafin su kai ga matsayin da suke riƙe da shi a halin yanzu. Muna duba ma'aikatan gwamnati tsofi, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da dai ɗaiɗaikun mutane, har ma da masu riƙe da masarautun gargajiya da kuma waɗanda 'yan siyasa ne suka kawo matakin da suke riƙe da shi a halin yanzu. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan mako mun samu zarafin tattaunawa ne da Ambasada Suleiman Dahiru OFR, wanda kuma yanzu haka yake riƙe da sarautar gargajiya ta Muradin Biba, wanda kuma shine za mu shafe kimanin awa ɗaya muna tattaunawa da shi, inda zai bayyana mana tarihin rayuwarsa, gwagwarmayar rayuwa da ya sha, faɗi tashi da ya yi, nasarori da ya samu, ƙalubale da ya fuskanta, duka dai domin su kasance abubuwan koyi ga matasan musamman ma da ke arewacin Najeriya. Domin jin yadda hirar tamu za ta kasance da shi a daidai wannan lokaci, sai ku biyo mu tare da ni, Muhammad Suleiman Yobe.
Akwai miliyoyin yara mata da ba sa zuwa makarantar boko. Da yawansu na fuskantar barazanar dakatarwa kafin kammala matakin farko na karatun nasu, sakamakon tsauraran al'adu, bambancin addini, nuna fifikon jinsi da ma tauye musu damar cimma burinsu na rayuwa. Wajibi ne daina daƙile karatun yara mata. Lokaci yayi da ya kamata a ba su damar su, domin ilimi wajibi ne kuma hakkin kowane ɗan adam ne a rayuwa. Ilimin 'ya mace shine ginshiƙin rayuwa, domin mata iyayenmu ne.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Ilimin Bai Ɗaya, UBEC.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
To masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan kamar yadda na bayyana. Ambasada, barka da wannan lokaci.
To, thank you, na gode.
To, ni da masu kallo da sauraro za mu so mu ji tarihinka. Wane ne Ambasada Suleiman Dahiru?
To, lokacin da aka haife ni, suna da aka samu Suleiman. Amma sai aka rage shi ana kira na Sule. Ko da na je primary school ma Sule ake kira na. An haife ni a 1947. Na yi primary, an haife ni a Tula, a tsohuwar Tangale Waja Native Authority a Gombe Division lokacin.
Lokacin ana
A ƙarƙashin Bauchi Province. Na yi primary school a Tula, na je na yi senior primary school a Kaltungo. Da na ƙare muka ɗauki jarabawa. Da muka ɗauki jarabawa, na ci jarabawa zuwa Barewa College.
Bayan ka gama firamare ke?
Bayan na ƙare primary. Na ci jarabawa zuwa Barewa College. Ni ne na ɗaya daga Gombe Division.
a ajinku
Wani bature ne ya zo mana interview. Abin da ya faɗa, ya ce, ya faɗa mu, ya ce, "Kai ne ka zo na farko, amma ba za mu ɗauke ka zuwa Barewa College ba saboda shekarunka sun wuce zuwa Barewa College."
Lokacin kana da shekara nawa?
Ina da 14, su kuma 13 suke so zuwa ƙasa.
Wanda kuma a lokacin nan, a halin gaskiya, da ƙyar ne a ce wai mutum ya ƙare primary school yana 12 ko yana 13.
Saboda lokacin ba a karɓi bokon sosai ba.
Lokacin ba a karɓi boko sosai ba, sannan kuma ma in ka je ba wani teaching ake yi ba, watakila in ka ƙare sai ka sake repeat.
Ajin.
Yawwa. To, da ba ɗauke ni zuwa Barewa College ba, dama akwai policy a Northern Nigeria. In har ka ci jarabawa zuwa Barewa College, sannan ba ɗauke ka a interview ba, automatically za ka je provincial secondary school na inda ka fito. Wato da ya kamata in je Bauchi Secondary School, Bauchi Provincial Secondary School. Ina da headmaster na, marigayi SA Ibinola, mutumin Kaba ne. Sai ya bani shawara, ya ce da ka je Bauchi Secondary School, gara ka je Bauchi Teachers College, don in ka ƙare secondary school, in ba ka yi abin kirki ba, to da wuya ka miƙe da boko. Amma in ka je Teachers College, ka je ka ƙare, komin kasawa za ka zama malamin makaranta.
Sosai.
Shikenan, na karɓi shawarar shi. So, na tafi Bauchi Teachers College. Da na je Bauchi Teachers College, sai na je na tarar ina cikin manyan mutane waɗanda ma suke da sun yi aure da yara. Sai zamanto da ni da kamar su Garba Zambuk da Baba Akuyam, muka zama mu ne ƙanana a class ɗinmu. So muka yi shekara 5, muka ɗauki Teachers Grade 2 certificate. Allah ya ba ni sa'a, na ci, na samu good grades. Da na samu grades masu kyau, na yi applying zuwa Advanced Teachers College Kano. Na ci, na je na yi jarabawa, aka ɗauke ni. Na je na ƙare shekara 3 da ake yi. Bayan da na ƙare, sai na yi applying, na rubuta application zuwa Ahmadu Bello University, University of Nigeria Nsukka da University of Lagos. To, na je interview, lokacin a North East ne, ba rarraba North East ba.
Wannan North East ba.
So da na je interview, sai aka ce mun an ba ni scholarship, amma zuwa ABU ne kawai. So na tafi ABU. So da na ƙare Advanced Teachers College, aikin da na yi wata 3 ne, na tafi ABU.
ABU Zaria, na'am.
So na je ABU, ni an ba ni course ɗin tarihi. Ni kuma na ce kai, yadda ba a kula da
abubuwan tarihi a
No, ba kula da malluma ba. In na yi tarihi, za a ce in je In yi koyarwa, ni kuma ba na so in yi koyarwa.
Ka je kana koyarwa.
Shi ne kawai sai na canja course na, na koma government. Lokacin a ABU ba political science ne ba a ba da degree in political science, ana ba da degree in government. So na yi passing, na samu degree in government. To kuma yadda ake yi a lokacin, in yan university sun yi kusan karewa, daga Lagos Federal Civil Service Commission za su zo interview, a yi muku interview, ku indicating ko ku nuna inda kuke so za ku je ku yi aiki. Sai ni kawai na ce a ga wannan an ce foreign service, Ni foreign service zan yi. So na je aka yi mun interview foreign service. Shikenan aka ɗauke ni. Shikenan na tafi Lagos. To, ni a rayuwa na, in ba NYSC da na yi a Old Western State, wanda daga baya aka kacancana, dama Western State ne kamar yadda muke da North East da North West, ban taɓa zuwa kudu ba. So yanzu gani nan na zo Lagos, a ina zan zauna? To Allah ya gyara, ina da wani kawuna yana koyarwa a Police College Ikeja. Dangina ne. Ya rasu shekaru da suka wuce, AIG Abdulmumini Abubakar. So sai na zauna a gidan shi, ina aiki na a foreign affairs. Kuma lokacin Najeriya da daɗi. Wata 3 bayan na kama aiki, aka bani rance in sai mota. Aka bani 300,600 da naira 600, shine abin da ya kamata a bani. So da aka bani, lokacin da nake bautan ƙasa, ɗan kuɗin da na tara sai na ƙara, sai na je Intra Motors. Na je na sayi sabuwar Datsun 180K. Lokacin an shigo da su kenan, babbar mota ce.
Ok, a lokacin.
Yes, 180K sai na saya. So ina nan a Lagos, daga nan sai aka ɗauke ni daga cikin headquarters na ministry. Lokacin muna Republic Building wanda ta ƙone, aka kai ni airport protocol. To a airport protocol ɗin nan sai mun albarka da yawa, sai ya sa na san manyan mutane, duk manyan Najeriya ba wanda ban sani ba lokacin, daga Murtala har zuwa ƙasa.
Lokacin yana shugaban mulkin
Yana shugaban ƙasa. Obasanjo yana mataimakin shi. Sannan kuma ministocin shi kamar su General Olulaye, General Mamman Shuwa, General Wushishi da sauransu duka dai. Sai na saba da su. Sai wani rana manya sun zo airport, sai marigayi Major General Abdullahi Shelleng, shi lokacin yana colonel. Sai Colonel Abdullahi Shelleng ya tambaye ni, ce, "Suleiman, kana da wani damuwa?" Na ce, "Babu, amma akwai ɗan damuwa." Sai ce, "Menene?" Na ce, "Ba ni da wurin zama, a wajen uncle na nake zaune." Sai ce, "Me yasa baka faɗa mini tuntuni ba?" To lokacin gidajen gwamnati a Lagos daga Dodan Barracks ake allocated ɗinsu. Shikenan, sai ce, "Ok, to na ji." Me ya faru? Da safe muka yi wannan magana, da yamma sai ga dispatch rider ya zo daga Dodan Barracks. Sai tambaya, "Wane ne Mr. Suleiman Dahiru?" So muna zaune mu officer haka, na ce, "Ni ne." Sai ce ga takardar da aka ce ya kawo mu. An yi mini, an bani gida a GRA Ikeja.
Masha Allah. Na'am.
Yes, na karɓi allocation letter, na je gida. Ina level 8, ga gida ɗakuna uku, duka da air conditioner, sannan da telefon ma duka a ciki, wanda kuma lokacin telefon ba kowa yake da shi ba, amma ni an bani gida mai telefon.
Sosai.
To, yanda na fara aikina, kamar yadda na faɗa, sai na saba da manyan mutane. A cikin manyanmu na Ministry of Foreign Affairs,
Ma'aikatar harkokin waje.
Eh. Sai na saba da permanent secretary namu, Ambassador Muhammadu Aminu Sanusi, baban Sarkin Kano na 14.
Sosai sosai.
Shi permanent secretary nawa ne. Muka zo muka saba, duk wani abin shi da yake buƙata airport sai a yi mun waya in yi. In iyalin shi za ta tafi Kano, sai a yi mun waya in nema mata jirgi. Da ka san lokacin Nigeria Airways, sai ka je airport ma ka wuni baka samu jirgi ba.
Saboda karancinsa da
Saboda karanci. To, in yi samu jirgi wa iyalin shi zuwa Kano. Then Ambassador Balarabe Tafawa Balewa muka saba. Then sai ga Ambassador Muhammadu Lawal Rafin Daɗi. Ƙaunan da Muhammadu Lawal Rafin Daɗi ya nuna mun, ni koyaushe godiya nake yi, Allah ya yi mishi albarka.
Amin, amin.
Wasu gata da na samu a Foreign Affairs saboda shi ne. Har mutane suna jin mamaki, kai ba mutumin Katsina ba, kai daga Gombe, me yasa Bakatsine yake son ka haka? Na ce Allah ne ya haɗa mu. To, haka muke muka zauna har albarkacin shi Ambassador Rafin Daɗi aka tura ni na je Portugal, University of Coimbra, in je in koyi yaren Portuguese. Da na je koyon yaren Portuguese, ni ban ɗauke shi da wani muhimmanci ba. Na ce, "A me zan yi da wannan yaren? Inda Faransanci ne dama dama, amma Portuguese ina yi dai, amma ba na ɗauka da muhimmanci ba." So kamun mu ƙare wannan course ɗin, kamun mu ƙare course, sai aka aiko telegram zuwa embassy namu a Lisbon. Ni kuma ina Coimbra. Aka ce idan na ƙare course na Portuguese, ministry sun tura ni Brazil. Da na ƙare course in kama hanya zuwa Brazil. Brazil kuma Portuguese ne suke, yaren su Portuguese. So kaga dalilin tura ni in je in koyi wannan yaren.
Sosai sosai.
Da na koyi yare na tafi Brazil, so ban samu damuwa wajen aiki ba, saboda ko ina na shiga dai, ko da shike ba wai na iya sosai ba, amma dai na san abubuwan da zan faɗa da yaren Portuguese. Muka zauna a Brazil na shekara 5. Amma shekara 5 na ga rashin imanin mutane.
La hawla wala quwwata.
A embassy ɗin mu guda takwas, mu uku ba Yarbawa ba, guda biyar Yarbawa ne. Sai zamanto ambassador ɗin nan banda wa'annan Yarbawa guda biyar ba, bai damu da mu guda ukun nan ba, wariya kawai yake nuna mana. Akwai lokacin da na rubuta mishi a rubuce, ina junior officer.
Kana ƙaramin ma'aikaci.
Ina ƙaramin, na rubuta mishi a rubuce, na ce abubuwan da yake ya nuna cewa kuskure ma Najeriya suka ba shi jakada. In yana da wannan irin ra'ayi na kabilanci, bai kamata ya zama jakadar Najeriya a ko ina ne a duniyan nan ba. So ya zamanto ni da shi ba mu taɓa zaman arziki ba. So da ya tashi, da zai tashi, ya tattara takardu ya rubuta report na ɓatanci a kaina.
Ministry suka aiko mini query, gashi, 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 gashi abubuwan da aka rubuta a kaina. Ni kuma cewa ina bayan na yi mishi korafin bani da kuɗi, amma sai ga ina kashe kuɗi kamar Arab Sheikh, wai kamar Arab Sheikh nake kashe kuɗi. A tambaye ni ina na samo kuɗaɗen da nake kashewa. Sannan kuma saboda kuɗi ya yi mun yawa, har na tura mata ta je yawon duniya.
Allah mai iko.
Wanda kuma ƙarya ne. Na je Brazil, ban jima ba mata na mamanta ta rasu. Shi kuma lokacin dokan gwamnati ni in babana ko mamana ta babana ya rasu ko mamana ta rasu, gwamnati za su biya mu. Amma in mata na da gwamnati ba za su biya ba a lokacin. Yanzu ana biya wa kowa, amma lokacin ba a yi. Shine na je na ɗauki bashi a bank, na sayi ticket ta zo taziya. To zuwan ta taziyar nan wai shine aka ce na tura ta yawon duniya. Sannan kuma ya ce wai ina cikin waɗanda suke shigowa da motoci suna sayarwa suna mugun riba. Ni kuma tun da na je Brazil ban soyi, ban shigo da wata mota ba. Mota ta guda ɗaya ce, Volkswagen Beetle. So da na karanta query, sai na rubuta reply wa ministry. Na ce to, ga account na local currency, wato kuɗin Brazil, cruzeiro lokacin, ga shi nan, su duba, su tambayi accountant namu in akwai wani kuɗi da aka biya cikin wannan account wanda ba embassy ne suka biya ba, ni a mun duk abin da ka ga dama. Na ce kuma ga account ɗina a New York, a wurin ake biya allowance na dollars. In akwai $1 da aka biya a account na a New York wanda ba embassy ne suka biya ba, ai mun abin da aka ga dama. Na ce kuma ga account na naira a Lagos with Bank of the North, su je su duba in akwai wani kuɗi da aka taɓa sawa a cikin wannan account wanda ba ministry ne suka biya wannan kuɗin ba. Na ce a fille mun kaina.
Na'am sir. Na'am.
Ministry suka zo suka yi bincike, suka ƙare, aka ga ƙarya ne. Sai aka rubuta mun leta cewa an wanke ni daga wannan zargi da ambassador ya mun. Ina faɗa maka wannan gwagwarmayar da. So daga nan aka tada ni daga Brazil. Na ɗauka zan dawo Najeriya tun da na yi shekara 5, kuma posting shekara 3 ake yi. Kuma wannan duk albarkacin Ambassador Rafin Daɗi ne, saboda yadda yake sona. Sai aka tura ni zuwa Angola, kuma yaren Portuguese ne suma. So na je na ji daɗin aiki na a wajen. Daga nan na bar Angola na dawo Najeriya. To da na dawo Najeriya, bai jima ba sai aka ce mu ana so a tura ni. Shi kuma Ambassador Rafin Daɗi ya je Germany, shine ambassador a Germany lokacin. Sai aka ce in je Equatorial Guinea don akwai vacancy a wajen. Na ce ni ba zan je ba, na yi shekara 7 ina waje, ga in ɗan huta a Najeriya. Shine daga nan bayan da na ƙare sai aka tura ni zuwa America. So da na je America, inda abu
A matsayin junior staff kenan ko?
Eh?
A matsayin junior staff?
Senior staff, yes.
Okay, na'am.
Yes. Na tafi America, consulate general namu a San Francisco. So ka san mu officers muka rubuta takardu wa juna, kuma akwai abin da muke kira diplomatic bag, wato jaka ne wanda takardu na aikin gwamnati da kuma mu officers da muke rubuta wa colleagues namu letters. Na rubuta, wani colleague na da na bari a Angola ya rubuto mun letter, ya ce ai tun da na tashi, sabon ambassador da ya zo ya lalata wurin gaba ɗaya. Shikenan, shine na bashi ansa, na ce na san wannan ambassador da kake magana, ni dai bisa ga abin da mutane suka faɗa min ba mutumin kirki ba ne, don haka kai ka kiyaye. Kuma ni na san abubuwan da su wa'annan da suka fito daga wannan gefe na Najeriya, wanda su suna gani duk mutumin arewa ba wani abin kirki, wani abu ba ne.
Sosai.
Sai ambassador nan ya je ɗauki letter na ya buɗe, ya karanta, sai kawo ƙara na zuwa gun ministry, wai na rubuta takarda na zazzage shi, na zazzage Inyamurai. Shikenan, sai ministry suka rubuto mini query, wadda me zan rubuta wannan takardar. Shi da na ba da ansa, na ce wannan ba a jarida na rubuta ba, private letter ne na rubuta. Akwai wani doka da ya ce ambassador ya buɗe letter wani? Don me za a zo ana mun query akan ra'ayi na wanda na sharing da mutum, da wani mutum? Ba wai na zo kaman kasuwa ne da abin da aka yi mun, abin da ban ji daɗi ba, har ministry suka rubuta takarda zuwa gun Federal Civil Service Commission, wai a je a rage mun girma.
To.
Shikenan, Allah ya gyara. Na san su manyan Federal Civil Service Commission. Sai chairman wani rana na jin gaishe shi, sai ce, "Suleiman, ah, na ga ministry sun rubuta wani abu a kanka, wani laifi ne kai?" Na ce ni ba laifin da na yi. Ya ce, "Ah, in ba ka yi laifi ba za su rubuta abu a kanka?" Na ce ni dai Allah ya sani ban yi laifi ba. Sai ce, "To, ka zo ka same ni a office." Shikenan, da zan tafi, tun da na san wannan maganan takardar ne, na tattaro komi da komi na je na ce, "Sir, gashi." Kenan sai kira sakataren shi, ya ce baya so a kawo ta yi passing telephone call zuwa wajen shi, ba ta son ma wani ya shigo sai ya kare da ni. Wallahi tallahi, ya karɓi takardun nan ya karanta duka. Ka san abin da ya faɗa? Ya ce za su ci buru ubansu.
Ƙarshe ba.
Shikenan, ya rubuta ansa wa ministry, ya ce ya sun ga letter da aka rubuta a kaina, su ba za su yi min wani abu ba, ban yi wani laifi ba, wanda ya buɗe mun takarda shi ya yi laifi. Kuma permanent secretary, minister yi warning, yi gargaɗi wa ambassadors cewa duk wani wanda ya ƙara buɗe takardan officer wanda yake aiki a ƙarƙashin shi, za su yi mishi abin da ba daɗi, don ya nuna bai cancanta ma ya zama jakadan Najeriya ba. Kaga inda na tsira daga makirci da aka ƙulla mini. Aiki ni ba fariya nake ba, na aiki tsakanina da Allah. In kana da gaskiya, kana da gaskiya.
Zan bi kadunka. Amma in dai ka haɗo ƙarya ne ka kawo don kana so in taimaka maka, wallahi ba zan taimaka ba.
To, masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa dai, shirin 'Yan Mazan Jiya ne kuke sauraro ko kuma tare da kallo daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma kamar yadda kuke kallo, yanzu haka dai muna tattauna ne da Ambassador Suleiman Dahiru, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan mazan jiya waɗanda suka yi gwagwarmaya sannan suka taimaki Najeriya daban-daban ta fannin ayyuka da dai sauransu. Ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Kwalliya ta haɗa da tsaftace jiki, sanya tufafi masu kyau, gyaran fuska da sauransu. Mutane kan yi kwalliya ne domin su ji daɗin jikinsu kuma su burge wasu, musamman a wannan zamani da kwalliya ya ƙara bunƙasa kuma ya kawo mana ci gaba a rayuwa.
Da ne sai kiga mutum zai iya aje gyale ɗaya ma abubuwa da yawa.
Haka ne.
Amma yanzu ma kowane kaya kina so ki ƙayata shi.
Amarya za ta iya saka pattern work da riga, za a iya mata a zaninta da kuma mayafin da za ta yafa a jikinta.
Wani ma har da wani zai gaya ma irin za ka je ka mishi aikin kasan wando, wani ba zai sa da ake yi da wani zai ce za ka mishi za su dai akwai da za su gaya ma yadda suke son abubuwan su.
Ku kasance a cikin shirin namu na kwalliyar zamani a kowane mako na ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 na yamma zuwa ƙarfe 7:30 na yamma. Haka kuma ku kalli maimaici a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa 9:30 na dare. Bunƙasa kwalliyarmu shine jarinmu. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
To, masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa, kuma shirin 'Yan Mazan Jiya ne kuke sauraro a daidai wannan lokacin daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda muke tattaunawa da Ambassador Suleiman Dahiru, kuma yanzu tattaunawar mu za ta ɗora. Ambassador, muna tare da kai, barka da dawowa. Na.
Eh, lokacin da na fara maganan kama aiki a Lagos, ban yi wani magana ba, muhimmin magana ne. Lokacin ko jahilci ne da yawa mutane yawa. Mu mutanen arewa da muke Lagos, ana ganin mu, ba a ganin mu da daraja.
mutunci,
Kana aiki, ana gani an baka aiki nan ne don ka fito daga arewa, amma ba wai don ka cancanta.
Suna ganin kamar karatunmu bai kai a bada.
Yes. Don lokacin da muka je mu yi diploma in postgraduate diploma in public administration, in international relations and diplomacy, Institute of International Affairs, 1976. Muka je muka zauna, Bolaji Akinyemi shine director general. Abubakar, marigayi Abubakar Rimi, shine administrative officer or administrative secretary. So aka ce to, dukkanmu da muka zo za mu yi wannan course, kowa bai faɗi sunan shi da university da ya yi attending da course ɗin da ya yi. Wallahi tallahi, kaji na ce maka wallahi, da ni da Fati Abubakar da Ismail Abubakar muna zaune haka na wasu 'yan kudu da suke gabanmu, da aka yi wani buɗan bakin shi, kasa abin da ya faɗa? Sai ce wai yanzu za mu zauna in the same a aji ɗaya da wayannan da suka fito daga ABU? Ai ABU ba su karatu, ana ba su certificate ne don su samu aiki. Kaga irin wahalan da muka sha kenan, balle ma wayanda suka riga mu zuwa. Lokaci ana ganin ka kai ɗan arewa, kai baka san komai ba. In ka je kai aiki aka yi aka yaba maka, sai a ce sa'a ne kai, ko kuma a'a, wani ne ya taimake ka yin aiki. Mu kuma muka ce to, za mu nuna musu ABU nan da muka je mun yi karatu sosai, kuma Allah ya sa muka nuna musu. Ni na san mu da muka fito daga Zaria, kamun mu bar mu yi ritaya, wannan nunawa cewa ba su san abin da suke ya riga ya ƙare. To, na yi je ƙasashe da yawa na yi aiki.
Na yi a Poland. A Poland duk shekara 2 na yi. Dalili, lokacin da na je Poland akwai ambassador, wani soja, Brigadier Samuel.
Retired ne kenan?
Eh. Samuel Olajide. Ina jin mutumin Kaba ne, yana jin Hausa sosai. So sai muka zama haka. Shikenan, bai jima ba sai aka ce ambassador su koma, sai aka kawo wani ambassador, kuma ɗan arewa ne. Kuma ni na san na yi mishi abubuwa, don lokacin ana ƙoƙarin za a soke zuwan shi Poland. Ni kuma ina da labari, ina ta maganganu wa special assistant na minista na foreign affairs, har Allah ya sa aka ce ya zo. Da ya zo, aka faɗa mishi, wannan Suleiman ne fa ya dage har ka zo, inda ba don shi ba da baka zo nan ba. Ka san mutumin ne sai ɗauki gaba da ni.
Duk da taimakon da ka yi na zuwan shi.
Ai duk abin da na yi mishi ya ɗauki gaba da ni. Sannan kuma ba fariya ba, sai na tara ma bai san komai ba. Akwai wani Mr. Ogosi, mutumin Delta ne. Dama shi secretary ne. Yadda aka tura shi London, sai je karatu. Sai zamanto mu biyu mu ne tauraru a cikin embassy ɗin. Sai wannan mutum, ko saboda kasawan shi, sai me da mu abokanan gaban shi. Mu kuma, zan ce ni da yake Allah ya ni ba na tsoron kowa, muka shiga kafan wando ɗaya da mutumin nan. Daga ƙarshe shine sai aka ce to in tashi in koma Abidjan. Kuma tafiya na Eh?
Coast kenan? Ivory Coast, Cote d'Ivoire.
Ivory Coast, yes. Na je Abidjan, sai ya zama mun cin gaba ne.
Alkhairi.
Na samu ambassador, ɗan siyasa ne amma mutumin kirki. Sannan kuma mutane, muna da mutanen na arewa da yawa a can. Sai kullum za su zo wajena, mu zauna mu yi hira, a je a haɗo fura ne, a yi me duk a kawo mini. Ɗinke-ɗinke na za su karɓa su je su yi mini. So na ji daɗin zama a Ivory Coast. Then na tashi daga nan ne na dawo headquarters. Ina headquarters aka sani a admin. A admin ɗin an kasa kashi uku. Nawa kashi shine wajen ɗaukan ma'aikata. Sai kasance mutane suna so su yi amfani da ni, ni kuma na ce ba wanda zai amfani da ni. Shi permanent secretary ɗin ya sa ni yi abubuwa wanda ni na tabbata ba daidai ba ne. Na ce mishi ba zan yi ba.
Kamar ɗaukar ma'aikata ba bisa ƙa'ida ba ko kuma?
Eh, ba bisa ga ƙa'ida ba. Kuma idan har na yi abin da ya ce yi, in abu ya taso zai ce a ni ne na san dokokin, me yasa ban faɗa mishi ba?
Sosai.
So sai ya ɗauki gaba da ni, kamar an kori ɗan uwan shi da wanda suka fito daga Ijebu Ode tare, ya ce wa in dawo da mutumin daga aiki. Na ce ba zan dawo da shi ba. Wanda aka kore shi a aiki ya yi laifi, ka ce in dawo da shi? Ba zan dawo da shi ba. Ya ce akwai wani jakada, a dawo da jakada. Na ce in yi rubuto cewa a dawo da jakada. Na ce ni ba zan rubuta ba. A dawo da jakada saboda me? Ba kai ka tura shi waje ba, president ne ya tura shi, president ne zai ce ya dawo. Sai riƙe wannan abubuwa against me. So lokacin da ya zama foreign minister, ya ce wai in dai yana foreign minister ba zan taɓa zama jakada ba.
Albashin da ya sha kenan.
Yes. Ni kuma ka san abin da na yi? Sai na ce mishi, kai ba Allah ba ne. Yadda nake faɗa maka ɗin, in ka tambayi 'yan foreign affairs za su faɗa maka bana tsoron kowa.
Haka ne.
Na ce, kai ba Allah ba ne. Wannan ambassador da ka ce ba zan zama ba, sai na zama. Na ce, ba kai ka kawo ni wannan ministry ba, ni na kawo kaina. Ba za ka yi frustrating ina in bar wannan ministry ba. So na zama ambassador ɗin, duk da baya so. To, kamun nan.
Ya aka yi ka zama ambassador? Ya aka yi ka zama ambassador?
Ya aka abin nan, akwai wurare da dama da za a sa jakadu. Ni kuma na riga na cancanta a bani. So sai aka tura sunana zuwa gun President Obasanjo. Obasanjo shi kuma sai tura zuwa Senate. Sai aka kira ni, na je na yi interview. Da na ƙara interview, shikenan, shine na tafi Sudan.
A wancan lokaci misali kamar siyasa kake ta Obasanjo?
Oh, no, ina officer na foreign affairs, ba siyasa ba.
Bisa cancanta ka je.
Eh, na cancanta ne a bani. So ba wani gata da aka yi mun don an bani ambassador. Na yi wannan aiki, na cancanta a bani. Yadda na samu kenan na tafi Sudan. Amma kamun lokacin akwai abin da ya faru wanda kamar yadda na ce ni ba na ɓoye maitana. Akwai wanda na tsine musu a foreign affairs.
Saboda me yasa?
Yes, na tsine musu, na ce duniya da lahira ba zan yafi musu ba. An zo aka ba da suna na in je high commissioner a Ghana. Sai wasu Inyamurai a ministry sun san foreign minister na Ghana, sai suka yaudare shi, suka ce, a wannan mutumin fa ba mu son shi don baya ƙaunar Inyamurai, yana sa ana koran Inyamurai daga aiki, ciyawa a jeji. Shikenan, na ce mishi, ok, na ji, thank you very much. So washe gari da zan tafi office, sai na sa babban riga na, na ɗauko Alƙur'ani na, na ɗauko ƙaton casbi na, shine na je na zauna a ɗan tebur na, ina la ilaha illallah. Shi ke sai aka tambaye ni, ah, malam, what is happening? Shi ke sai na ce, Mr. Kimbe says that he will do juju for me. I will be eating grass in the bush. Before I start eating grass in the bush, his body would have gotten rotten in his grave. Sai taso kawai, taso ya zo irin dobale ɗin nan. Na ce wallahi, na ce, sai na faɗa mishi da Turanci, na ce, you think I left the north 1,000 miles away without fortifying myself? Try whatever you want, try. You see. So waɗanda suka shiga aikin federal yanzu ba su san wahalan da muka samu ba, kuma za a nuna musu wariya. Shawaran da zan ba su shine su yi aiki yadda ya kamata. Dama magana aiki ne ake mana reni, maganan boko ne ake mana reni. To, kana da digiri naka kuma kana aikin ka yadda ya kamata, waye zai raina ka? So ni abin da kullum nake faɗa wa mutane, ka dage ka yi aiki tsakaninka da Allah, kar ka nuna zuciya abin da kake yi. In ka yi abu tsakaninka da Allah, duk wani munafunci da za a kulla maka zai wargaje. So ni alhamdulillahi na yi shekaru na 35 na aikin gwamnati, na ƙare, ba wani wanda ya ce mun na ci kuɗin gwamnati.
Don ni ba na tsoron kowa, amma na tsoron kuɗin gwamnati. Don ni ba na faɗa wa kowa sorry, amma in za ka yi laifi, dole ne ka faɗa wa mutane sorry. So abinda na san zai sa ni cikin nadama, ba zan yi ba. Kuɗin gwamnati, na ga kuɗin gwamnati, amma daga ƙarshe abinda nake faɗa wa kaina, in ka ci wannan kuɗin, in ba a sani ba a duniya, a lahira za ka je ka samu Allah, za ka faɗa mishi.
Kuma ka samu damar da idan da kana da niyyar za ka ci.
Wasu wahalu da na shiga ciki, bari in faɗa maka. Ina da na sayi fili a Asokoro, ina so zan gina gidana. Da zan bar Pakistan, na sai kayan gini na duka da furniture, wayannan ka kujeru, duk abin da kake gani a cikin gidan nan, ba wani wanda na saya a Najeriya, duk na shigo da su ne. So wayannan container guda shida suna fili na a Asokoro. Kawai wani rana sai mai gadi na ya ce wai wani ya zo ya ce fili na shi ne, ya bani kwana 2 in cire containers na guda shida, in ban cire ba zai watsar da su. Sai bar complimentary card nashi. Da na ga complimentary card, sai na kira ɗaya daga cikin Lambobin shi.
lambobin.
Shikenan, da ya ansa sai na ce mishi, "Good morning, my security man ya faɗa mun cewa ka ce cire container na a fili na."
Ba Bahaushe ba ne. Ba Bahaushe ba ne.
Inyamuri ne.
Na.
Shine sai ce, "You are very stupid."
Ah.
Yes, say, "You are very stupid. You don't have any plot of land in Asokoro. Shut up or else I will deal with you. I'm going to get you arrested and locked up." Shine na tambaye shi, na ce, "Ka san wanda kake mishi magana?"
Eh.
Ya ce, "I don't want to know." Shine na ce mishi, "To ko ubanka ne president na Najeriya,
Gaba ɗaya ba.
ba za ka yi locking ɗina ba." Shine na rubuta ƙara zuwa EFCC. Wallahi tallahi, ni dai na rubuta wa EFCC, na musu kaca-kaca. Shekara 6 EFCC suka gagara yin abu a kai.
Akan filin.
Shekara 6 EFCC suka yi ta mun haka, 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 haka. Daga ƙarshe na rubuta musu letter, na musu kaca-kaca. Suka ce wai sai wata ta kira ni, wai sun ga petition, letter ɗin da na rubuta, suna so in zo office za su in yi confirming abubuwan da suka faru. Na ce ba zan zo ba. Ina roƙon Allah kar ya ƙara haɗa ni da wani abu da office naku. To sai wani ya ce ka rubuta petition, zan kai wa Inspector General of Police. Na rubuta petition, aka kai. Bai yi wata guda ba, magana ya ƙare.
Masha Allah.
To da magana ya ƙare, shine na ce to, wa'annan mutane abin da suke yi a Abuja ba kaɗan ba, in dai maganan filaye ne. Bari in sai da wannan filin, kar in ce zan gina
a samu matsala daga baya.
Sannan daga baya wani rana watakila ma su je su jefa min grenade a gida.
Sosai.
Shine da na ɗauki fili na sayar. Da na sayi fili, na zazzage cikin Abuja, ina neman wurin da Gida da zan siya, don na ce ba zan yi gini ba, kuma in ka ce za ka yi gini zai ɗauke kuɗi da yawa zai tafi.
za ka zauna.
Na ce gara in samu
ginanne.
Ginanne in saya.
Ya fi.
So Allah sai bani wannan.
Masha Allah.
Kenan sai na sayi wannan. Kayan gini na sayar, furniture Na kawo nan da gadaje na sama da kayan kicin da su dining area, duk abin da ka gani a cikin nan duk na taho da su ne. So sai da na yi yaƙi, in ba don yaƙin da na yi ba da Inyamurai sun ƙwace mun fili na a Asokoro. So ko me mutum zai yi, ka riƙe gaskiya. Sannan kuma in har abu zai je kotu, kar ka yi wasa da document, don kotu su document suke so su gani. Don ka je ka yi magana da baki, aikin banza ne. So ni bana wasa da documents. Ina da documents na ko tun lokacin da na fara aiki har zuwa yanzu ina da documents na duk ƙasashe tara da na yi aiki a ƙasashen waje. Ranar da zan tashi zan ɗauki file na in yi photocopy duka, kar wani wani rana ya zo yi ƙarya cewa na yi abu kaza, na yi abu kaza. Zan buɗe file na in ce gashi, ƙarya ne mutumin yake. So kowa in kana aikin gwamnati, kar ka yi wasa da documents, kuma ka riƙe gaskiya, ka yi ladabi wa shugabanninka, amma kar ka zamanto kaman kai wani sakare ne, baka san komai ba, za a yi ta yaudaranka. Oganka ya kira ka kawai ya ce, "Go and do this, go and do this." Kai ba za ka yi tambaya, "Ah, can I offer a different opinion?" In ya ce ka je ka yi, in dai ba karya doka ba ne, ka je ka yi, yana nan a rubuce. Kamar a Brazil, za mu gina embassy da kuma gidan jakada. So waɗanda Brazilians da suka yi design mai kyau, sai aka turo zuwa Nigeria don a bada approval. Approval bai zo ba. Shi kuma wannan ambassador da na ce maka na yi ta rikici da shi a Brazil, sai ya aiko takarda wa permanent secretary, wai saura wai har yanzu ba ya approving wa'annan design ba, ya ba da mako 2. In mako 2 ba a aiko approval ba, shi zai biya mutanen. Shi kenan. Shi kuma permanent secretary da yake ya san abin da yake yi, sai zauna abin shi a kai. So bayan mako 2 sai ambassador ya kira ni a intercom, ya ce zai turo mutane su zo su same ni in biya su kuɗinsu, kuma kuɗi da yawa ne. Kuma da baki yi mun magana, don kullum sai ce wa shi yana wakiltan president, kuma ba koyaushe ne president yake rubutu ba. Shikenan, da ya faɗa mun, shikenan, ni kuma Allah sai ya bani basira, sai na ɗauko file ɗin, sai na rubuta mishi a rubuce, na ce, "Your Excellency, reference your intercom discussion with me, can you confirm that I should pay the money?" Sai rubuta "confirmed". So lokacin da ya koma Najeriya, permanent secretary ya san ya koma Najeriya, sai ya aiko reply wai har yanzu ba a yi approving ba, don haka kar a biya wannan kuɗi. So ni ne head of chancery, wato administration da finance, ni ne. Shi ne sai na rubuta answer, na ce ai an riga an biya kuɗi. Shikenan, sai perm sec ya sake rubutawa wai payment was made without approval.
Bayan ya ce ma confirm.
Yeah, was made without approval. I want all exchanges leading to unauthorized payment to be sent to me immediately, together with the comment of the head of chancery. Ni kenan. So Sai na ce alhamdulillahi, na gode wa Allah. Ai wato kace-kace da na yi wa ambassador. Sannan na ce gashi ne inda ya ba da approval. Don da aka tambaye shi a headquarters, ya ce shi bai san komai a kai ba, ai ba shi ne head of chancery ba, a je a tambayi head of chancery. So shi ya manta na ya tuna ya yi mun magana in biya, amma ya manta cewa na sake rubuta mishi cewa ya yi confirming, ya ce confirmed. So ba za ka ce baka san komai a kai ba. To abubuwan da ya ta mini duk na faɗa, sai zai kasance ma wasu abubuwan ƙayyadakin da ya je ta yi a kaina sai suka ruguje gaba ɗaya. So ko mutum zai yi, ni kullum abin da nake faɗa, ka riƙe gaskiya.
To masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya bamu damar kawo muku kenan a daidai wannan shiri, wanda muka shafe kimanin sa'a ɗaya kenan muna tattaunawa da Ambassador Suleiman Dahiru, wanda tsohon ambasadan Najeriya ne, kuma yanzu haka yana riƙe da sarautar wato Muradin Deba, da kuma muka shafe kimanin awa ɗaya kenan muna tattauna da shi akan abin da ya shafi tarihin rayuwarsa, yadda ya sha karatu da ayyuka da ya yi, da kuma bawa matasan mu shawara da kuma mutanen mu na arewacin Najeriya shawara akan yadda za su gudanar da aiki da jajircewa akan gaskiya da dai sauransu. A daidai wannan gaba nake cewa a madadin shi bakon namu da muka tattauna da shi, ni Muhammad Suleiman Yobe nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin jin bakon da za mu tattauna da shi. Muna godiya sosai.
Okay, thank you, na gode. Thank you so much.
Eddie Music Studio.
Rabu Master.
Da za ki fahimci abin da ke a raina, da baki bar ni ba.
Da za ka fahimci abin da ke a raina, da baka bar ni ba. Abin da ke raina.
Da soyayya nake kwana, da soyayya nake tashi na, da soyayya nake tafiya na, da soyayya nake zuwa aiki na, da soyayya nake tuƙi na, da soyayya ake ta labari na. Masoyi ma waɗansu ke kira na, amma duk da hakan ki kai zuciya.
To me yasa kai ma ka tafi ka bar ni a cikin damuwa? Baka nema na ko ta waya, balle ka tambayan me yake faruwa. Ka yanke duk alaƙar da ke tsakaninmu, ka sa ina ta tunanin rabuwa. Kuka nake a koyaushe, masoyi na ya manta da ni, ya manta da ni, ya manta da ni.
Kina ji, kina kalla, ina ta batun ki mai sona, amma kina yi kamar ba kya jina, ba kya sauraron kalamaina. Masoyin ki ne ni dare rana, abin da za ya canza tsarina.